Zai samu duniya in baya da tauhidi, wallahi aikin banza ne. Wanda baya da ilimi, gashi nan dai ɗif, matuƙar ya riƙe tauhidi, kai mai ilimi in ka cika masallacin nan da littafai, wallahi ya fi ka a wajen Ubangiji. Saboda shi ya yi yaƙini, ya yarda cewa babu mai yi in ba Allah ba. Ya yarda cewa Ubangijin da ya halicce shi babu wanda zai iya mai wani abu in ba shi ba. Komi nashi ya bama Ubangiji. Amma kai da kake da ilimi kana ganin cewa akwai abin da Ubangijinka baya iya yi ma, kai kana iya wa kanka shi. To wannan da baya da ilimi wallahi ya fi ka wajen Ubangiji. A takaicen takaitawa, dama na ce ba karatu zan yi ba, malam zan ba dama iya yi karatu. Zan ɗaya kala ne a cikin karatun shi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Baqara ya kira mutanen duniya ya ce: ya ayyuhan nas, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah ya ce: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ƴan wa musulmi, matsayinmu na mutane da Allah ya bambanta mu da waɗanda ƴan uwan halitta dabbobi, ya ba mu hankali, ya ba mu tunani, ya kamata mu yi nazari, mu yi amfani da tunanin nan, mu fahimci abin da wannan aya take nufi. Allah ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suke gabaninku. Ka tuna an yi zamanin da babu kai, ka tuna an yi zamanin da babu mahaifinka, ka tuna an yi zamanin da babu kakanka, ka tuna an yi zamanin da danginku baki ɗaya babu su. To ubangijin nan da lokacin da babu kowa shi akwai shi, shi ne yake kiranka ya ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suke gabaninku. Lokacin da Allah ya halicce ka, tun kafin ma a halicce ka, kana cikin cikin mahaifiyarka, mahaifinka bai iya zuwa ya samu wata dagaba ko karbu ko laya ya ba mahaifiyarka ya ce ta sha, saboda zaune ɗin da kake cikin ciki zafi ko wani abu ka samu sauƙi daga gare shi, ko kuma duk abin da zai cutar da kai ya yi ma kariya daga wannan abin. Amma duk da haka Ubangiji wajen wata 9 Ubangiji yana ta aiki yadda za a yi a halicce ka, kana samun kariyar Ubangiji. Ubangiji ya halicce ka, da ya halicce ka ya yi ma ni'ima, ya baka ji, ya baka gani. Wani na can bai gani, amma kai ya baka ji. Wani na can bai ji. Yau da za a yi ce ga kura na wani sai dai ta ci shi, wallahi bai jin kowa na gudu. Amma kai Allah ya ma ni'ima, ya baka ji, ya baka gani. Wani na can kwance tun haihuwar shi ko ina baya iya zuwa. Wani na can ga dukiya Allah ya bashi ya tara, amma lafiya yake buƙata. Dukiyar idan za a iya kwashe ta gabaki ɗaya, ya yadda a kwashe a je da ita, shi dai a bashi lafiya. Amma kai Allah ya ma sura da siffa mai kyau, ya baka ji, ya baka gani, ya baka ƙarfin jiki, ya baka siffa mai kyau. Khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ubangiji ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, Ubangijin nan da ya shimfiɗa muku ƙasa, was samaa bina'an, ku dibiyar da sama take.
Ubangiji ya ce wa anzala minas sama'i ma'an. Ubangiji ya saukar da ruwan sama. Saboda tausayi na Ubangiji da jinƙai da yake da shi ga bayan shi, da Ubangiji ya ga dama idan zai yi ruwan sama sai ya kama saukar da su kamar yadda manya-manyan duwatsu suke. Kuma ba sarki ko wani shugaban ƙasa da ya isa ya ce don me aka yi. Amma Ubangiji cikin rahamar shi da tausayin shi sai aka shirya wani shiri yadda za a yi ruwan nan su kama sauka ta yadda ba za su yi ɓanna na wani abu na rushe gida idan suka faɗo. Tun ma kafin nan, saboda tausayi na Ubangiji, idan za a yi ruwan sama sai kaga za ka ga gari ya yi duhu. Akwai wanda baya gani, baya ganin hadari. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya shirya cida, sai a yi cida ko a yi walƙiya ko ka ji iska na kaɗawa, baya gani sai ya fahimci abin da ake ciki. Wani kuma yana ji amma gani baya gani. Sai Ubangiji ya ɗan yi ƙoƙari sai ya yi wani ɗan iska da wata ran idan za a yi ruwan sama sai ka gane ga ƙanshi na ruwan sama nan kana ji. Duk da Ubangiji ya yi haka, Ubangiji ya sai da ɗan adam yake da rauni. Kuna zaune a majalisi, majalisin da kuke zaune ga hadari an shirya, ga hadari ya kai inda ya kai hadari, hama wani zai buɗe baki yana ce mu abokin shi, wani fa ya kamata mu kulle shago, kaga dibiyar da hadarin da yake. Sai wani ya ce wane mu dai ɗan saurara mu ga yadda za a yi. Duk da haka Ubangiji saboda rahama ta yi wata rana sai ya ɗan fara ruwan kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, yana cewa ku dai tashi, ku tashi. Sai Ubangiji sai ya saukar da ruwan sama ga baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati. Ku diba ku gani, idan damuna ta zo a noma gero, a noma dawa, a noma masara, a sa abubuwa da yawa. Allah ya muku wannan ni'ima. Wata ƙasa na can ba ta iya noma wannan abinci sai dai a noma a kawo mata. Ba ta noma waɗannan abubuwan sai dai a noma a bata. Amma ku Allah subhanahu wata'ala ya hore muku waɗannan abubuwan. Bancin kun yi noma na damana kun ƙare, akwai na rani, kuma za ku yi noman. A duniya ƙasar Najeriya tana daga cikin inda Allah ya mata arziki na noma na duniya gabaki ɗaya. Waɗannan ruwan sama ba ku kai Saudiya ibada ba. Ku diba ku ga a Madina kabarin Annabi yake. Ku diba ɗakin Allah Ka'aba, ku dibi inda Ka'aba take, ku dibi darajar Makka da Madina. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Amma duk da haka ruwan saman da ake yi Najeriya ba a yin su a Saudiya. Ruwan saman da ake yi a Najeriya ba a yin su a Madina. Na yi zama ƙasar Kuwait shekara 2 da suka wuce, na yi wata 3 a can. Duk ranar da masu geography suka yi bincike suka gano gobe akwai ruwan saman da za a yi, kuma ana sa ran ruwan sama za a yi sosai, in dai ruwan sama ne za a yi, to gabaki ɗaya ƙasar babu aiki a ranar. Saboda idan aka yi ruwan sama guda so ɗaya, za ka iske titunan ƙasar wallahi ba su biyuwa. Don haka daga an can akwai ruwan sama, wallahi za a dakatar da zuwa makaranta, za a dakatar da zuwa ofis, akan ɗaya za a yi ruwan sama. Kuma suna cikin ƙasa mai arziki na duniya. Amma abin da ya sa ruwa suke musu wannan, ba su da irin waɗannan hanyoyin na ruwa, saboda ba a koye ruwan da yawa, Balle ma gwamnati ta mai da hankali wajen yin hanyoyi. Hamma ba zan manta ba, daga cikin ministoci, ina ganin ministan cikin gida ne, an yi mishi bayani akan ga abin da ake sa ran a wannan shekarar, ga abin da zai faruwa na ruwa, ɓannan ruwa. Bai ɗauki mataki ba. Mutum ɗaya ya bar duniya, mutum ɗaya ya mutu a wannan rana. Ya rubuta takarda ce ya yi resigning, ya koma yana zubar da hawaye, saboda kawai an yi ruwan sama, wani ya mutu sanadiyar ruwan nan da an kai, bai ɗauki mataki ba. An gaya mai ya kamata ya gyara hanyoyi. Kai ka san shugabannin Najeriya akwai aiki gobe kiyama. Shi yasa wallahi shugabanci Najeriya ba wani amfani gare shi ba. Mu dai muna roƙo Allah Subhanahu wata'ala ni'ima ta Islam ya bar mu cikinta. Mulki, mai duk buƙatar mulki ya je ya yi ta yi. Mu dai kada Allah ya jarabce mu da mulki na Najeriya, saboda ba ƙaramar jarabawa ba ce Ubangiji ya jarabta ka ya baka mulki na Najeriya. Yadda ƙasar nan take lalatacciyar ƙasa, wallahi in baka yi hattara ba mulkinta sai ya kai ka wuta. Don haka Allah ya kare mu da jarabawan mulki ta Najeriya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Duk waɗannan abubuwa da Ubangiji ya ce rizqan lakum, arziki ne gare ku. Baya buƙatar komi ga ɗiyan da ka tara. Duk dukiyar da ka tara ta duniya, Ubangiji baya da buƙata da ita. Duk komi da gare ka na duniya baya da buƙata da shi. Ubangiji roƙo guda ya yi muna, roƙo guda ya wa banu Adam, ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya mishi kishiya alhali kuna sane, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. Ubangiji da kai da yake faɗin wannan magana, amma duk da haka ɗan adam zai bijire, yana ji yana gani. Ubangijin da ya roƙe shi waɗannan abubuwa ya san babu wani in ba shi ba, amma ka ɗauka akwai mai iya ma ba Ubangiji ba. Don haka ya ku ibadallah, wajibi ne mu rinƙa duba, mu rinƙa sara muna dibin bakin gatari. Abubuwan da ake aikatawa a ƙasar nan sun wuce waje. Akwai ƙasar da mutanen Annabi Lut luwaɗi kawai suka yi aka jirkice ƙasar. To mu meye ba a yi a Najeriya? Amma Allah ya muna ɗahiri. Akwai wani babban ɗan kasuwa a Sokoto, Alhaji Ibrahim Acida, yana cikin masu taimakon addini sosai a Sokoto, wanda shi ne yake saukar da malaman ƙungiyar Izala a tafsiri tun lokacin da Sheikh Dr. Malam Kabir Haruna Gombe yake tafsiri a can. Malamin mu ma a Sheikh Malam Musa Yusuf Asadu Sunna shi ya yi mishi masauki. Wannan bawan Allah yana bani labari, ya ce malam, wani bawan Allah ne ya bar duniya, aka kira malamai su je su yi mishi wankan gawa. Ana wa gawan wanka, wari ke ƙara tashi. Sai suka fito suka tambayi masu gawar, don Allah a gaya musu menene halayen wannan bawan Allah. Aka ce ai baya da wani hali. Aka je suka ci gaba da wankan, wari na ci gaba da ƙaruwa. Suka ƙara fitowa suka ce su dai wannan abu gaskiya ba za su iya ba. In ana gaya musu gaskiya a gaya musu. Wani ya ce tsakani ne da Allah zai gaya musu gaskiya. Wannan bawan Allah mutum ne wanda mai yawan luwaɗi, gab da hiban ma duniya ɗin sai da ya luwaɗi sanda ya bar duniya. Akwai ƙasar da luwaɗi kawai Allah ya jirkice ta. Yau muna zaune a cikin ƙasa in ba da ɗahiri na Ubangiji da tausayin wasu bayi ba, shi ya sa muke yawan addu'a muna cewa rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana.
Kai ka ɗibi mutum ya ɗibi sahabi.